Ƙasar Nijar ne ba su so. Kuma yau sabon kokowa da za mu shiga shine mu gaya mu sai da yawo gaskiya, mu ba su wa'adi, kuma mu tambaya ga sojoji in nan zuwa lokaci kaɗan ba su ɗaga wanga takunkumi, har kuɗaɗen Nijar da take da su cikin banki an amshe. In lokaci zuwa kaɗan ba su ɗaga wanga takunkumi ba, mu muna kira ga CNSP, sai dai yawon ma gaba ɗaya mu hita ciki, sai dai yawon ma gaba ɗaya mu hita ciki. Kuma muna kira ga haɗin gwiwar ƙasashe uku da suka yi AES, da Mali da Niger da Burkina, ƙasashen ga uku su kama juna. In ya kamata su hudo nasu kuɗi ne su hudo, in ya kamata su samu wasu masu ƙarhi da za su kama musu, a zo a hidda arzikin ƙasashenmu a saida su da daraja, kuɗin nan su unhwana ƙasanmu, duk abin da ya kamata su yi mu samu incin kanmu da gaske su yi shi.
To wannan kenan mai sauraro, muryar 'yan ƙasa da koken 'yan ƙasa a jamhuriyar Nijar ɗin dai ka saurara, wanda suke kira ga shugabancin jamhuriyar Nijar ɗin bisa jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani, sakamakon wannan takunkumi da ECOWAS ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar ɗin, suke ta kira ga Janar Abdurrahmani Tchiani kan su fice daga wannan ƙungiya sakamakon takunkumin da ta ƙaƙaba musu, suke fama su rayu a jamhuriyar Nijar ɗin. To tun bayan juyin mulki dai a jamhuriyar Nijar ɗin wanda ta jawo aka hamɓarar da mulkin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar ɗin, sakamakon haka ya jawo ƙungiyar nan ta kare tattalin arziki a Afirka ta sawa jamhuriyar Nijar ɗin takunkumi, wanda suka yi ta kira ga Janar Abdurrahmani Tchiani, shugaban juyin mulkin sojoji, akan ya haƙura ya sauka ya dawo da shugabancin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar ɗin. Tchianin ya ƙi amincewa da wannan buƙatu na ECOWAS tare da ƙasashen duniya. Hakan ta jawo shugaban juyin mulkin Janar Abdurrahmani Tchiani ya ƙara tsayawa tsayin daka ko gizo baya yi wajen miƙa mulkin, ya ce sai ya yi shekaru kafin ya sauka, sai ya ɗauki wani wa'adi kafin ya sauka akan wannan mulki. Haka zalika ta jawo cewar shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu shine shugaba na ECOWAS ya ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar ɗin takunkumi, wanda takunkumi ne da ya jefa jamhuriyar Nijar ɗin a cikin wani hali na matsi da fatara da yunwa da hali na ƙaƙa na kayi. Hakan ta jawo a yanzu haka 'yan ƙasa suke kira tare da ɗaga murya akan cewar dole su fice, tare da kira ga goyon bayan ƙasashe guda biyu, Burkina Faso da Mali, akan a haɗa gwiwa ƙasashe guda uku don ganin cewar an ciyar da ƙasashen nan gaba, inda suka yi ikirarin cewar muddin ba a cirewa jamhuriyar Nijar wannan takunkumi ba, to za su ci gaba da ɗaga murya har sai an kai ga gaɓar da sun fice daga ƙungiyar nan ta ECOWAS, kamar yadda 'yan ƙasa dai suke ta ikirari tare da yin bore akan wannan lamari na takunkumi da ECOWAS ɗin ta ɗora musu. Amma dai suna goyon bayan Janar Abdurrahmani Tchiani tare da yi masa addu'a da fatan alkhairi duk dai a yunƙurin sa na ciyar da jamhuriyar Nijar ɗin gaba. To da wannan kira dai za mu yi roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya dafa wa ƙasashen baki ɗaya don ganin cewar an ciyar da al'ummar musulmi gaba a cikin jamhuriyar Nijar ɗin. Ƙasar Burkina Faso, Mali, Nijar sa iya haɗa gwiwa don ciyar da ƙasashen su gaba. Muna kira ga Allah Subhanahu wa ta'ala tare da roƙo a gare sa cikin girmamawa tare da tawassuli ga ayyukanmu kyawawa da ya shiga lamarin jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana gamdakatar a ƙasashenmu. To mai sauraro, da wannan za mu roƙe ka tare da fatan za ka kasance ɗaya daga cikin masu yi wa ƙasashe addu'a, musamman ƙasar Falastin da suke cikin wannan hali na ƙaƙa na kayi da ma ƙasashen al'ummar musulmi.
Muna roƙo Allah kai mana gamdakatar, ka isar mana, ka ɗora mu akan Yahudawa da kuma makirai da azzalumai da munafukan cikin ƙasar mu. Mai sauraro, da wannan zami godiya gare ka tare da kira a gare ka, idan wannan shine farkon kasancewar ka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar inda kake gani. Muna godiya ga dabban al'umma masu turo mana saƙonni a cikin wannan kafa tamu ta watsa labarai. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.